ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Ɗan wayan zaka muna daren Lahadi ne, daren 3 ga watan Sha'ban, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina na da shekara 1433 daidai, wanda daidai da 5 ga watan 3 shekara ta 2022. Wannan kuma insha Allah ta'ala shine kaset na 791 cikin jerin karatuka da ake gabatarwa cikin wani littafi mai albarka, littafin Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Taken karatun shine karatun hadisi da aiki da shi shine kaɗai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki azata mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Kuma ana jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarkaci Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makaranta ce da Malam Albani gina don cimma manufofin da'awarsa, da fatan Allah i da nufi. Kamar kullum, kafin fara karatu ga tambayoyi kamar haka. Wannan tambayar cewa take, mutumin da ke fama da masifar cutar sha'awa kuma ba shi da kuɗin aure, don Allah zai yi ne, tunda ya ji wasu malamai na cewa in istimna'i ba shi da bambanci da zina? To kun ji tambaye shi wannan abun. To abin da dai manzon Allah ba da shawara ga mutumin da ba shi da halin yin aure, asali dai mutum da hali ya aure shine wajibi a kansa. Amma kuma in baya da kuɗin yin auren, baya da zarafin yin aure, annabi cewa ya ringa yin azumi. Abin da ke kan shi kenan. Kuma ina ganin ba wata shawara da za mutum wanda ya ta wuce wannan abin. Sai dai kamar da malamai ke ta faɗa, suna cewa tayo mutum yana azumin kuma sha'awa ta ringa ƙaruwa. To ko dai zama talbisu iblis, ko kuma zama a wani ɗabi'a ce shi yake ya zama wani extraordinary, ya zama na daban haka. Amma azumin insha Allah in ya lazumce shi yana yi yana yi, to Allah zai sauƙaƙe masa a wannan masifa da yake fama da shi. Ina fatan kun fahimci wannan abun. Sannan kuma ni ina ganin matashi ce bai da kuɗin yin aure, kawai mutuwar zuciya ce. In baka da kuɗi, kai ta su Abdullah dan Mas'udu mana, da suka je an kwaɗaitar da zakka, ba su da kuɗin zakka, suka je ƴan dako, suka ga dako har sai da suka tara kuɗi tukuna. Ina fatan fahimta. Mun kanta a nan Bukhari, zuwa ya je kama dako abin shi kawai. Eh, to ya za a ce duk aikin da ake shi a Najeriya kuma mutum ya ɗauki wata irin mata yake so ya aura kenan, ba ta kashe wuta ba ko? Sai ƴar ruwa kaza, sai mai iri kaza, sai mai iri kaza. Amma da ƴan 100,000, 150 ba sai mutum ya aure ba yanzu? 100, 150. Ba ta aure ba? A'a, gidaje kala-kala ne. Wani gidan za ka yanka maka 30,000. To in baka da kuɗin budurwa ba ka aure bazawara ba? Akwai mafita fa, sai dai mutane ba su yi ba fa. Ina baka da kuɗin auren budurwa, sadaki 150,000 ake sa yanzu ko? To aje su 150, sai ka samu wata bazawara da tana nan ta kagar ita ma ta aure, da ma ta gaida zaman gidansu. An ba ta wanke-wanke ta wanke, an ba ta wankin yara, an mata tsaki, an yar mata da magana. Ta kosa ta bar gidan. Ko ba ka ba ne? Sai ku daidaita dubu kai 20,000 za ka bata. An sa za ta yi ustazu.
Ta ga zaman gidan ne zaka ce mata wannan ai ko kyauta ne kawai da ba yin aure kyauta ne. Baya kaɗan baya yawa. To a'a, shi sa ce ka ƙetara ɓangaren bazawara. Budurwa ce za a taimaka wannan ƙalailecewar, amma kana samun wata bazawara, ragowar gona wadda ta ci wani mijin ya wuji-wuji da ita da ƙyar ta ƙwace. Ina fatan fahimta. Kaje kai kuka daidaita ɗan 20,000 gashi, ya atamfa ka ƙwara biyar haka, ai ka dai ƙwaro wanda aka samu atamfa biyar ko? Da ɗan abin nan kaɗan abin nan kaɗan ciccika haka shikenan. Gida kakka ce sai ka zo irin angoninmu 100,000 kaza 100,000 kaza, sai ka je can geto ciki da falo 30,000. Sai ka bar ka je ka zauna shikenan. Ku ta addu'a Allah ya rufa muku asiri da kai da ita. Sai ka zauna lafiya. Amma ƙarya ce mutane ke yi. Akwai wani test da suke da shi ne kawai, shi ke wahal da su. Haka ne ko ba haka ba? Akwai ra'ayi ne da mutane ke fiye kawai shi ke wahal da su kawai. Kuma gashi gwamnatocin ba irin gwamnatin Sayyidina Umar ba. Ina fata an fahimta. A lokacin Sayyidina Umar ne ake aurar da mazaje. Da Umar dan Abdulaziz shine gwamnati ta samu kuɗi sai a ce to samari waye yake buƙatar aure, waye yake neman ƙari, sai a aurar da su kawai shikenan. Kaga ita gwamnatin Najeriya ba ruwanta da matsala aure. Aure ba matsala ba ne, da haka ba ta da ministry na magana aure. Ko akwai? Ta sai kuma babu commission na magana aure, babu kansilan aure, kuma duk matsaloli ne a rayuwa, kuma abu ne unavoidable, ba za a kauce mashi ba. Na'am dattijo. Na'am. Kana ne? Eh. Eh. Na'am. Na'am. Eh. To kaji, samari da suna tattaunawa su suna lissafin auren 'yan masu kuɗi. Wai shi yana ganin ya aure 'yan wanda ma to kuma kuɗin ba zai ma baka kuɗin shi ba. To kaga wannan ya kama da ɓarawo. To, abinda Malam Albani ce shi bai da a ce ba aikin yi ba. Aiki ga nan bajaje sai dai baka tashi ka nema ba. Yau ɗin nan ka tashi kana zuwa ka ga ƙofar shagon wani yayi datti ka ce in share maka a biya ni. In wannan bai ce ka share wancan za ka share ka biya ka samu wani abu. Ina fata an fahimci wani abu. So magana gaskiya mu gar mutane su gyara. Mu sha da muke ba mutumin da yake da wannan matsala din, to na farko dai gashi abin da annabi ya ce ringa azumi. Na biyu ya tashi ya nemi kuɗin yin aure, kada kuma ya tsananta wani test da ke da shi, ya auri daidai da abin da Allah ya sauƙaƙe masa. Ina fatan fahimci wannan abun. Wannan shine na biyu, ya je nemi aure, ya je ya nemi aure daidai da shi, ya abin nan ɗinsa. Sannan shawarar muke bayarwa, mawadata da hukumomi su ringa ɗaukar matsala aure matsala ce mai muhimmanci. Ina fatan fahimci wannan abun. A ringa taimakawa kamar yadda da ake a ƙasar Hausa. Muna yara mun san haka akan yi, za a ce wani je ka nemi a gidan wani kawai, a baka kuɗin zance, a maka menene, a rufe asiri, a yi wannan abubuwa ɗin. Su kuma iyayen mata, iyayen 'yan matan, kuna ji, ku ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki ku gyara wannan matsala. Yaushe za a ce sadaki kawai 150,000, 160, 200? Ina fata an fahimta. Wani wallahi bai taɓa haɗa 50,000 aljihun shi a hannun shi ya riƙe ta haka ba. 50,000 kullum abin da ke samu shine 2,000, 3,000, 1,500, 2,000, haka abin da ke samu, abin da za su iya maintaining ɗin gida, abin da yake iya samu kenan. Da haka zai iya biyan kuɗin haya, zai ci da ita, ya ba da kuɗin magani, ya kaza ya kaza, zai iya wani abubuwa ɗin. Amma an ce sai ya kawo 160,000, 170. Ina fatan fahimta, ya ta wahala, ya ta wahala ba a haɗu ba. Sannan kuma bai cin wai a ce kuma akwai wasu akwati. Akwatuna ga su nan masu taya. Set kuma a ce set ɗin shi kaɗai ₦70,000.
Ko 100,000 ko 150. In akwai na 70 ɗin, ina fatan fahimta, har na 50 da akwai. To akwai 150 tsakanin da Allah, kuma a ce flat gida 200, 100,000, a 150,000 shine arha. 200, 250, har na 400 akwai. To ka gaya min shi yaushe za a yi wannan auren? Tsakani da Allah. Dole samari su zauna babu aure, 'yan mata su zauna babu aure, su ta hararar juna. Ina fatan fahimta, tsakani da Allah lokaci yayi da za a iyaye wa'azi su gyara lamarin nan. Rashin gyaran nan yana ɓata man al'umma. Shi sa yaran ga su nan ba su da kunya, 'yan matan sun zama fitsararru, samarin sun zama bunsiraye. Ga su nan haka za ka gansu ba wata kunya tsakaninsu gaba ɗaya. Ba ta jin kunya ta tsaya da gaban kowa ta matsa saurayi a layinsu, gaban gidansu ma ba wani damuwa haka, ba damuwa, shi ma bai jin kunya haka. Wanda ya zo magana ɗaya biyu ya je ka turo babanka, to an gama sati 2 ku zo a ɗaura aure. Shikenan a wuce wajen. Kuma akwai wanda suke aurwa da haka ɗin da ƙaranci ɗin. Idan Allah ya baka dukiya kai a matsayinka na uba, ƴakka ce za ka yi mata komai. Idan baka da shi, ɗaukar ta ka bashi ya wuce da ita. Shikenan kawai a zauna lafiya, kar ka sa hawan jini ya kama ka sakamakon ka za ka aure da ƴarka ɗaya ko guda biyu. Kar ka je wajen Alhaji wane yallaɓe wane ka je ka yi ta roƙon shi saboda za ka aure da ƴa. Abinda Allah baka shi kenan ka yi, wanda baka da shi kawai shi kenan sallame ta, ka sallame su tafi. Dama ai don da ka ba mu ƴa sai wanda ya cancanci a bashi ko? Ko kowa za ba ƴa? Yana da addini, yana da mutunci, yana da kyawawan halaye. To don da haɗa wannan abu guda biyu, kyakkyawan ɗabi'a, addini, wannan ba zai ci amana ƴarka ba, ba kuma zai wulaƙanta ta ba. Ko hakan nan ka kai ta daga ita sai a tamfar jikinta. Jama'a na fata an fahimci wannan abu. Amma mun ɗau al'ada dole dole mun sa akwati, Italian bed, wane ne wane ne, duk sun hana mu sakat. Tsakanin da Allah da ya aure da suna, ina jin a satin nan ko nan sai mun aure da mutum sun fi 20. Na ba da mai da na eh. Ba ina dan matsalar kunne ba ni kuma. Eh. 5,000. Eh. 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 Na'am. Ba ta yadda ba. Eh. To. Eh. To. Eh. Na'am. Na'am. Eh. To kun gani? Sanda aka yi auren babu abun da ƙyar aka haka, matar ce, uwar matar ce ta ce ba sai ka yi akwati ba, kakka je ka cuba shi. To ba gashi cikin rufin asiri yanzu ba. Yanzu kan za ka aure ba sai ka haɗa atamfofi sun fi 100 ban kaga dama. Arziki ne malam. Wato mutane arziki na Allah ne, ku daina ganin ka san kidastawa ake. In aka je mar sai aka luwa na malam Anas me yake da shi? Ka eh ai a lokacin gamman yake aiki. To Allah ka gama na labule yake yana ga cin masu ja da yawa koko. Sai a ce to ai bai da komai kaza da kaza. Shi ba a san arzikin da Allah ya halicce shi da shi ba. Koko yanzu gama makaranta ba, to Allah dai kyauta kan mu ci lokaci. To jama'a dai a ji tsoron Allah. Wanda ya ce ya matsayin zanen suna da sadaka uku a musulunci? Bid'a ne. Zanen suna a taro a ƙofar gida a ce an zo zanen suna, Shehu Ɗan Hudu ya nassanta cewa hakan bid'a ne, ba daidai da ake a cikin addinin musulunci ba. Ina fatan fahimta, domin ba wata ibada ta suna da aka samu daga salaf ko daga manzon Allah da yake kama da wannan abin. An fahimta. Ko ana yin wata sallah ta musamman don ɗaukar azumin watan Ramadan? Ni ban ma taɓa jin wannan labarin ba.
Wata sallah dan musamman dan za a ɗauki azumi? To gaskiya ba wata sallah da aka shar'anta ta musamman wai dan za a ɗauki azumin watan Ramadan. Allah sa mu dace. So mu koma na alaikum salam.
Tarawih suke cewa fara ranar daga ganin wata kafin ranar.
A'a, shi fa ce sallah ta musamman, bai ce da tarawihi ba. Idan sallar tarawihi ce aka ce yanzu an ga wata, labari ya iso mana ganin wata hanya ingantacciya, ko sarkin musulmi ya faɗa, ko mun samu thiqat sun tabbatar da ganin wata ɗin, za a yi tarawih yanzu domin an shiga Ramadan a yanzu kenan insha Allah.
Zan gafarta malam, kan taron sunan nan da aka yi.
Amin.
Na ji kamar kayan maganar Umar. Wanda suke dawo da shi masallaci ba.
Wai a zo a zauna kamar ya a masallaci?
Irin bayan sallar asuba sai ka ji mutum yana ba liman sanarwar cewa ya haifi ɗa.
Shi ma duk bai da asali gaskiya. A cewa a masallaci a ce to jama'a liman a ga mutane je an haifan min ɗana sa mai suna kaza da kaza da kaza, bai da asali. Mutanen anguwa dai da makota da dangi dole ka shi ka ga mishi an maka haihuwa. Wannan kuma yana ga cikin sunna, an mun haihuwa na samu kaza, su kuma su maka kyakkyawan fata da addu'a. Allah sa mu dace. Malam ce babul wasati bi ahli dhimma, bi ahli dhimmati rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, wa dhimmatu al ahadu wal illu al qaraba. Malam ce babul wasati bi ahli dhimma, babun zai mana bayani game da wasiya ga ma'abota zimma ta manzan Allah sallallahu alaihi, alƙawari da alfarma ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa zimmatu, sai yake fassara cewa abin da ake nufi da azzimma shine al'ahadu, shine alƙawari. Ma'anan bagana ahali zimmati rasulillahi ba, to shine ahalu ahadi rasulillahi, mutanen da suke alƙawari da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, lalle a cika masu alƙawarin da aka yi masu. Wal illu, sannan al illu, kalmar illu a larabce mai take nufi? Sai ce alqarabatu, shine dangantaka da kusanci. Ina fatan fahimta. Yana ishara ga faɗin Allah la yarqubuna fi mu'minin illan wala dhimma. Su kafare ba sa kula da, ba sa kiyaye il shine dangantaka, wala dhimma ko kuma wata yarjejeniya da aka yi na alƙawari. Su kafare daga cikin ɗabi'a su ko sau nawa za ku yi sai sun warware shi. Allah kiyaye. قال حدثنا آدم بن أبي إياس قال حدثنا شعبة قال حدثنا أبو جمرة قال سمعت جويرية ابن قدامة التميمي قال سمعت عمر بن الخطاب رضي الله عنه قلنا أوصنا يا أمير المؤمنين قال أوصيكم بذمة الله فإنه ذمة نبيكم ورزق عيالكم. Malam sai ce haddathana Adam bin Abi Iyasin, Adam dan Abi Iyasin ya ba mu hadisi. Qala haddathana Shu'ba, ce Shu'ba ya ba mu hadisi. Qala haddathana Abu Jamra, ce Abu Jamra ya ba mu hadisi. Qala sami'tu Juwayriyah bin Qudama, na ji Juwayriya dan Qudama Allah ƙara masa yarda, At-Tamimi qala ya ce sami'tu Umar ibn Khattab radiyallahu anhu, na ji Umar dan Khattab Allah ƙara masa yarda, qulna muka ce da shi ausina ya amiral mu'minina, ya amiral mu'minina kai mana wasiya. Ishara zuwa ga sanda abin da faru shine an soke shi da wuka lokacin da zai rasu kenan. Kala daga cin wasiyar tana da tsotsi yake cewa usikum bi dhimmatillah, ina muku wasiya da ku riƙe alƙawari da alfarma ta Allah, fa innahu dhimmatu nabiyikum, domin shi haka din riƙe alfarma annabinku ne sallallahu alaihi wasallama, wa rizqu iyalikum, sannan kuma hakan arziki ne ga iyalanku. Ina fata an fahimci wannan abun. Ishara zuwa ga mene? A kafirai ko da za mu zo mu karanta su, akwai waɗanda za su zauna a garinmu na musulmi amma za su ringa ba da jizya, suna ba da tara da ringa cin su lokaci bayan lokaci. Ina fata an fahimci wannan abun. Allah samu dace. To wannan shine ma'ana hadisin cewa wasiya duk alfarmar da aka yi, duk da musulmi ma'ana kafirai suna da mene, suna riƙe, suna da karya alƙawari. To mu ba zai mu ɗauki alƙawari da sunan Allah da su ba, mu zo mu karya masu. Ina fatan fahimta.
Amma in suka karya, to shi ne sai a yi watsi da su, fambid ilaihim ala sawa. Sai mu ce jama'a, kun karya alƙawari, an tashi daga wannan alƙawarin da aka yi. Misali, Najeriya muna da alfarma, muna da yarjejeniya tsakaninmu da kafiran da ba 'yan arewa ba, ma'ana kafirai in general. An zauna an zana constitution a Najeriya cewa dukkan ɗan Najeriya ɗan Najeriya ne. Yana dama ya fito takara a kowace fati yake so, yana dama ya zama shugaban ƙasa ko minista, yana dama ya zauna ko ina. In ka ga dama ka je gidan sarkin Enugu kai ce za ka zama ƙocin shi, akwai fili ka siya ka zauna, a ƙa'idar constitution Najeriya da haka aka rubuta. Haka ne kuma masana dokokin ƙasa? Yawwa. To amma sai zama kafirai irin su abin nan, irin su Cikuma suka haɗu suka kashe Sardauna, irin su wannan wanda ya mutu mai kada Ironsi, da wanda duk suka yi wannan ta'addancin da suka yi, sai zama so nawa ana kashe musulmi shugabanni a ƙasar nan. In ka je ƙasar su baka da dama ka samu wajen da kake so ko shago ka yi. Ina fatan fata wannan alfarma fa ba ta yanzu. Sun soke ta. To abin da ake irin wannan abun ba kawai ma za mu zo mu yi ba ne kada, sai a samu manyan mu sai je su zauna da su cewa in aka je majalisar tarayya, sanatocinmu da 'yan majalisar ta ce sam, wannan ƙa'ida an warware ta. Kowane ɗan ɓangare zauna ɓangaren su. In ka zo arewa, cirani kuka zo, ba kun zo Najeriya ba ne. Misali, kun gane abin da ke nufi? In kun zo arewa za ku biya tara, za mu zo mu ji hakam ahalin zimma, za ku biya tara, kun zo da kasuwanci ko inyamurai eh. To yanzu duk wanda ya ƙetaro Ebolo zai shigo in Benue State, ina fatan fahimta, to sai ya biya tara, kuɗin shigowa ƙasa. A kasuwancin da zai duka za a sa kwamfutoci a tsare, yana ana da 10% na ribar da zai ci. Misali, in ya buɗe shago a PZ, ana lissafi, to nawa ya shigo da shi, nawa yake ciniki, na rasa da kake barwa, ina kaza kaza. To a ƙarshen shekara yanzu ka ci ribar naira miliyan 10, to je ka da miliyan 9, miliyan 1 ta arewa ce. Ina fatan fahimta. Idan ku baka wato sai a gyara matsalar. Ina fata kun fahimci wannan abin. Amma Malam Uthaymin na ga ya kawo wata fatawa cewa idan suka yi maku irin, ya ce zai yiwu in sun canza wata dabara suna cutar da mu, mu canza dabara. Inda Allah ce fa man itada alaikum fa'tadu alaihi bi mithli ma atada alaikum. Idan suka yi maku ta'addanci, ku yi masu irin abin da suka yi maku. Yace to in sun zauna sun abu nan, muna cewa ƙasa Najeriya abin nan ɗaya, sai ya zama suna amfani da wannan suna cin mana mutunci, su karya mu, su karya addini. To ba zama za mu ce sai an zauna an sulhu, zai ce za a iya yin haka su ma a juya masu da wannan ɓangaren. Kuma wannan fatawar ko dai ba ita ce rajiha ba, to a Najeriya dai za ta yi tasiri. Don mun ga lokacin da tsaye tsanani da 'yan wasu matasan arewa suka ce dukkan wani inyamuri ya bar arewa, sun ba shi kwana kaza, sai ga masu zani da hula da cilikowa akan sun tau da guje sun zo Kaduna, sun zo Abuja, su fa ba da yawansu ba, su dan Allah a zauna a yi sulhu. Ina fatan fahimta. Amma ba kai saka je ka aje kayanka a kudancin Najeriya da kake so ba. Su ke da arziki a arewa, su ke da arziki a can, amma bai sai da ka nemi arziki a wajensu ba. Shago ba kai sai kai ba. Na taɓa wuce, na taɓa kiwo ta kasuwa kaf, ban ga shagon Bahaushe ɗan arewa a kasuwan nan ba. Kuma kasuwar ban san kasuwa da ke girma ita a nan Kaduna, a nan Zaria ba, ko a Kaduna ma. Ana ce ta Ariariya Aba, ma zuwa sun sani. Shagon za ka kewaye gaba ɗaya, mutum ɗaya na gani mahauci da shago. Na ce kai ko malam aka ka samu shago? Na ce tab. Ya ce kullum akai akai rashin wannan tambaya ɗin. Ya ce sai da aka yi bala'ika, shi kaɗai ne a kasuwar yake da rumfa Bahaushe. Kuma shi ma mai gidan shi wani babban su ne ya ma yaro da ƙarshe da aka daɗe aka daɗe ya ga bari ya mai freedom, shi ne ba shi wani rumfa. Ya ce sai da aka hau sama aka hau sama aka yi bala'i, ya ce har yanzu ana goranta mai wani rumfar da yake da ita. Ina fatan fahimci wannan abin. Wannan abin da ke faruwa da ake nan. Amma kaga mu 'yan arewa manyan ba sa kallon wani a matsayin mene. In ka je mutanen mu sun je sai su dan samu bakin wani rafi Dan wani kwari haka suna kasa albasa suna abin nan, shi ma da an kaka sai a je a kashe a ƙona kayan a abin nan. Kuma har yau ba a je an ce a'a, Najeriya fa suna da 'yanci zauna a wajen ba. Ba 'yan majalisa, ba sarakuna, ba wane ne, kullum haka ake, kuma ba a cin gobe ma haka za a yi. Haka aka yi shekaru suka ce gobe ma haka za a sake wannan abun, ba uffan da zaka ba wani abu da ke tasiri akan abu. Mu kuma saboda tsabage masu hankali ne, da an tashi ba mai da sai a turo 'yan sanda soji a ce ai mu musulmi ne muna da haƙuri. Na'am, mu musulmi na da haƙuri da hankali, amma ba wawaye ba ne. In mun yadda ku shugaban kun dane ma kan haka, to me kuka yi a madadin cewa wancan 'yanci namu kuma? Me kuka yi akan haka? Ko surutu kawai cewa eh wannan abun bai dace ba shikenan goma a sake, sai a ce ai wannan abun bai dace ba goma a dace a sake wannan abun. Ina fata an fahimci wannan abun. To mu musulmi muna tafiya da alƙawari. Idan muka je yana da mutum musamman shugabannin sunan addini, to babu shakka wajibi ne mu kiyaye wannan alfarma, domin alfarmar da sunan addini alfarma Allah ce, alfarmar manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallama, ba za mu saba ba. Amma Allah ya mana alatin cewa mu sani fa la yarqubuna fi mu'minin illan wala zimma. Su fa kafare ba sa kiyawa mu'mini wani dangantaka ko kuma ta alfarma da aka yi. Alladhina yanquduna ahadahum fi kulli marratin, duk sanda aka yi alƙawari sai sun warware shi. Kuma ga ƙarya kamar da za mu zo mu ji yanzu nan insha Allah ta'ala. Allah dai ya sa mu dace. To jama'a, Malam Muhallab a nan ƙasa wajen sharhin hadisi yake cewa qala al-Muhallab, Imam Muhallab yake cewa fil hadisi, wannan hadisi na kantar da mu al-haddu ala al-wafa'i bil ahad, kwadaitar da mu cewa mu kula da cewa mu ringa cika alƙawari da muka yi da alfarma, wa husnul zanni fi awaqibil umur. Sannan hadisin yana karantar da mu cewa mu ringa kyautata nazari ga mai jeje koma cikin lamara, kada mu ringa yin abu ashwa'iyyan. Idan abu ya taso mana mu ringa natsuwa. Musulmi yana daga cikin kes ɗin da muke fama da shi, muna da ƙarancin natsuwa akan me zai je dawo. Ku ɗauki misali yanzu siyasar da aka kaɗa a Najeriya, ana ta kaɗawa, wayannan suna waje kaza, wannan suna waje kaza. To yanzu abin da za mu yi, shin mun tuna menene aƙibar abin da ya faru? Misali yanzu Buhari ya zama shugaban ƙasa, ya yi abin da kusan ba a taɓa yi ba, kusan na ce ba a taɓa ana yi, shine ya ɗebi manyan mukamai da abubuwa duka ya sa musulmi, kuma duka 'yan kudu da Yarbawa da Inyamurai duk sun ja baki sun shiru. Eh? Ban ji ba. 'Yan kudu na ce? A 'yan arewa ya ba. Haka na faɗa. Yawa. Kun gane, ya ɗauki mukamai ya ba 'yan arewa, ya ba ministan tsaro mai ba da shawara a harkar tsaro, ya ba da ministan Abuja, ya ba da kaza, ya ba da kaza, lissafa hadis wala haraj. Ina fata an fahimci wannan abun. Ya yi musu wannan abun, su kuma Inyamurai suna nan da very talented da kake kallon su. Haka Yarbawa suna kallo. Ka zamanin ba san abin da ya faru ba ne? Eh? Shi wannan Malam Ahmad Bola Tinubu, Alhaji Ahmad Bola Tinubu ɗin nan da ake wa ƙoƙarin campaign ɗin nan, kana ganin shi ma wawa ne? Zai zama shugaban ƙasa ne, me kake tsammani zai faru? Kana ganin ba zai rama ba? Eh? To wala alamu dai gashi nan. To abin da muke cewa yanzu, wancan abin da shi Buhari mun karanta aƙiba abin da ya faru, kaga shi dai yayi gaban kanshi ne. Ina fatan fahimta, ba da yawan mu ƴan arewa ba, ba da kaza da kaza ba, amma muna ta jin daɗi. Kuma ga sunan ba su tsinana mana komai ba, ba abin da suka tsina wa'annan duk da ya ɗauka su taya shi, ba abin da suka tsinana. Ina fatan fahimci wannan abin. Su ma Inyamurai suna kallon wannan abin, babu aƙiba. To amma me zai sa yanzu 2023 ta tunkaro ita ake yi? Shin ko ana yin abin saboda mutanen sun tsaya sun tuma menene zaman maslaha ga yankin nasu da al'ummarsu? Wani da yana ƙwari ne saboda shi ma ya tucciɗa.
In an tafi a jawo shi, shi ma a sha romo da shi, ko kuma an ciccida in ya sauka wannan shi ma a ɗora shi. Duk wanda ga suna supporting ɗin wani, ba su supporting ɗin Tinubu da ma supporting ɗin wa yake da suna Osinbajo da ma supporting ɗin wane Amaechi, ko yana ma da supporters ko shi ko ni abin ga bana jin ɗure shi ne sosai. To kaga da a ce suna da wayo ma ni ina da mafita a wajen, amma sai sun biya. Ina fata an fahimta. Yau to akwai wasu irin haka, to masu supporting ɗin Atiku, masu supporting ɗin wane, ga su nan Kwankwaso ma ya ware shi ma, amma duka ba za su haɗu su wani abu ba. Amma ina tabbatar maka Inyamurai bakin su ɗaya ne, Yarbawa bakin su ɗaya ne, maslaha kansu da al'umma suke kallo. Amma kowa mu a wajen maslaha kan yake kallo, ba da ke kallon maslaha al'umma. Ina fatan fahimta. To duk abin da musulmi zai yi jama'a, idan da yana cikin haicinsa, ba wai zahirin abu yake kallo ba, zai juya shi juya shi tukuna sai kallin me aƙiba. Da aƙiba zai hukunci ba da zahirin ba. Ina fatan fahimci wannan abun. Da ƙarshen me zai biyo baya in an yi kaza, an kaza, me zai biyo baya, shi yake hukunci da shi ba da mene ba. Saboda nan Umar yake cewa ku kula da alƙawarin Allah da alƙawari, dan za su hanya ce ta mene, source of incomes, wannan kuma zai zama arzikin iyalanku. To ko dan wannan kwa kiyaye. Yau na fata an fahimci wannan abu. Don haka ba ni kaɗai ba, da jami'oyin ƙungiyoyin addinin musulunci da suwaye, muna nasiha don Allah a ringa natsuwa in abu ya taso. A juya, ba wai yanzu a zo a zauna sai a ce a yanke hukunci yanzu yanzu ba. Sai a ce a taru ƙarfe 1 dare za a taro kan wa za a kaza kaza. Ku kuna can an kaɗa ku sai ka ji wani hukunci ya fita kawai. Kana ji sai ka ga sai ka ɗora hannu aka. Wasu na da hankali suka yi wannan abun kuwa? Ina fata an fahimci wannan abun. Sai ga kawai interest ɗinsu ne suke karewa mutane. Allah ne shi Allah samu dace. To shine sai malai yake cewa wa husnun nazari fi awaqibul umur. Awaqibul umuri, wannan yana kantar da mu kyakkyawan nazari ga me aqibar al'amura su kasance, me ƙarshen lamari. Wal islah li ma'anil mal, sannan kuma da gyara ga ma'anar dukiya, dukiya mai fa'idarta, mai amfaninta, dole a gyara wannan matsala. Wa usul iktisab, sai na kantar da mu usul na neman arziki. Allah samu dace. Malam ce babu ma qa annabi sallallahu alaihi wasallam min al-bahraini, babu zai mana bayani irin arzikin da manzon Allah ya yanka sallallahu alaihi wasallam daga cikin dukiyar Bahrain. Shine ma aqta annabi sallallahu alaihi wasallam, abin da manzon Allah ya yanka ya raba ya ba suwa da suwa ne min al-Bahrain, daga cikin dukiyar Bahrain. Abinda ya kamata a sani karan farko shine ita Bahrain ba ya ƙasa aka yi ba, sulhu aka yi da su, suka yi da za su zauna a ƙasashensu ɗin, amma za su ringa biyan jizya duk shekara. Kun fahimta? To idan kafiri aka yi haka da su, sai mu ƙyale masu ƙasarsu, ba za a raba land ɗinsu ba, amma duk shekara su ringa biyan wannan. Da haka tun da ƙasa ce gaba ɗaya ta haka ta haifar da haka, sai zan manzon Allah yana samun kuɗi masu yawa da ƙasar Bahrain ɗin. Za mu zo mu ji ya yanka da aka zo da wasu ansara sun zo an ba su duk, an ba kowa. To kafin wani arziki zo da annabi ya ce in aka kawo dukiyar Bahrain, kun fahimta, zan ba wani, zan ba wani, zan ba wani. Allah samu dace. Shine ma aqta annabi sallallahu alaihi abin da manzon Allah ya yanka ya ba da min al-Bahrain, daga cikin dukiyar Bahrain. Wa ma wa'ada min malil Bahrain, sannan kuma da abin da manzon Allah ya alƙawari cewa idan dukiyar Bahrain ta zo zai bayar, min al-jizi, min malil Bahrain wal jizya, da kuma jizya. An fahimta? Waliman yuqsamul fai wal jizya. Sannan babu zai mana bayani wa da wa ake kasa fai'u a bashi da jizya. In kun lura jizya ita ma mecece? Fai'u ce. Domin me muka ce fai'u? Shine dukiyar da gwamnatin musulunci ke samu ba ta hanyar yaƙi ba, ta hanyar mene? Jizya. Ta hanyar mene? Kharaj. Ta hanyar mene? Sulhu, da sauran hanyoyi da ake samu da yawa. To dukkan wannan kuɗin kamar dukiyar gwamnati muke da su na ma'adanai da ake samu na man fetur, wannan dukkan su fai'u ne, ba mene ba, ba gani ba bace. Don haka gwamnati, shi shugaban musulmi yana dama ya mene? Ya raba shi gwargwadon da maslaha ta nuna. A nan ma haka manzo Allah za mu ga yayi yanka ba wasu kuma wasu ya masa alƙawari.
An fanci kan babun aiko? Mas'ala uku. Na farko ma min al-bahraini, irin da yanka bayar. Mas'ala ta biyu ma wa'ada, alƙawarin da in za a bayar. Sannan suwa suwa ake ba, ana fifita wasu akan wasu ko ba a fifitawa. Malaci qala haddathana Ahmad bin Yunusa qala haddathana Zuhairun an Yahya bin Sa'id qala sami'tu Anas bin Malik radiyallahu anhu qala da annabi sallallahu alaihi wa sallama al-ansara liyaktuba lahum bil bahrain فقالوا لا والله حتى تكتب لإخواننا من قريش بمثلها. فقال ذاك لهم ما شاء الله، على ذلك يقولون له. قال فإنكم سترون بعدي أثرا فاصبروا حتى تلقوني على الحوض. بخاري حدثنا أحمد بن يونس، أحمد بن يونس يا بام حديثي. قال حدثنا زهير، يتي زهير يا بام حديثي، أن يحيى بن سعيد نغيا دان سعيد قال يتي سمعت أنس رضي الله عنه، ناجي أنس الله قارا مسا قال يتي da annabi sallallahu alaihi wasallam al-ansara, manzon Allah tsira da aminci Allah tabbata a gare shi ya kira Ansarawa liyaktuba lahum bil bahrain, da ya rubuta masu rubutaccen wato wani sharadi ko kuma wani alƙawari game da dukiyar Bahrain. Ina fatan fahimta. Wato annabi yana da adalci sosai. Sanda muhajirun suka zo Madina ba su da komai, Ansara sun share ɗin dukiyarsu da properties ɗinsu, amma daga baya da aka samu dukiya shine manzon Allah ya zo masa tukuici ya sakanka masa da wannan abin. To amma me suka ce? Faqalu, sai su ansar ɗin suka ce la wallah, a'a ya manzon Allah, hatta taktuba li ikhwana min Quraish, wannan abin da aka rubuta mana sai dai in za ka rubuta wa danginmu ƴan uwanmu Qurayshawa bi mithliha, da irin abin da ka rubuta mana. Wannan dukiya da muka bayar Allah muka ba, yanzu kuma ta samu, ba za a ce a fifita mu a kansu ba. Da haka abin da muke so shine mun yadda a rubuta in malal Bahrain ta zo, duk gidan ba an sare a bashi kaza, matar shi a bata kaza, a ba da kaza, amma kuma aiwa muhajirai su ma wannan abin. Ina fatan fahimta. Qala fa qala, sai annabi ya ce zaka lahum ma sha Allah, wannan dukiyar su ma suna da ita gwargwadon abin da Allah ya so. Ala zalika, za su samu akan wannan abin da dukiya din. Yaquluna lahu, su muhajirai sai suka dage suna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai fa an rubuta da mu ƴan uwan muhajirai. Shi ko annabi ce da su mene? Zaka lahum ma sha Allah, sun samu wannan ma sha Allah ta'ala. Su dai suka kafe cewa sai sun tabbatar da ƴan uwan su ma sun samu wannan lamari din. To wani irin mutane irin Ansarawa? Faqala, sai annabi kuma yake cewa innakum satarawna ba'di athara. To ai ku kuna ta wani abu ne, kuna cewa sai da ƴan ku dan dingin ku Ansarawa, bayana za ku haɗu da san kai. Shine athara, za ku haɗu mene? San kai, shine fifita kai a kai. Za a raba mukamai, watakila ba ku a ciki sosai, za a raba dukiya wasu ba a cikin ku, za ku tadda wa'annan abubuwan bayana. Annabi ya ce fasbiru, don haka ina ba ku shawara ku yi haƙuri hatta talqauni alal haudi, har sai in kun haɗa ni a wato tafkina na alkausara na alkiyama. Jama'an fahimci wani abun ko? Yanzu wannan kaga a fai'o ne sai zama shi shugaban musulmi yana da yanci ya raba ya ba su wani. Ina fatan fahimta. Kaga da ya so ba Ansarawa ne ba wa'annan ba. To shugaban musulmi yana da wannan dama a dukiyar gwamnati ya kalli maslaha kaza ya ba su wani, ba dole sai yayi abin nan ba. Amma muna ta cewa maslaha ba abin nan ba, kuma mun faɗi maslahar. Ansar sun ba da dukiyarsu, to suna da maslaha a dawo musu da wannan dukiya ɗin su ma yanzu. Malam cewa haddathana Ali bin Abdullah qala haddathana Isma'il bin Ibrahima qala akhbarani Rawh ibn Qasim an Muhammad bin Munkadir an Jabir bin Abdullah radiyallahu anhuma qala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala li law qad ja'ana malul bahraini qad a'taytuka هكذا وهكذا وهكذا. فلما قبض رسول الله صلى الله عليه وسلم وجاء مال البحرين قال أبو بكر من كان له عند رسول الله صلى الله عليه وسلم عدة فليأتني. فأتيته فقلت إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قد كان قال لي لو قد جاءنا مال البحرين أعطيتك هكذا وهكذا وهكذا. فقال لي أحث، فحثوت حثية، فقال لي أدها، فعددتها فإذا هي 500، فأعطاني 1500.
Malam ce haddathana Ali bin Abdullah, Ali dan Abdullah ya ba mu hadisi, qala haddathana Isma'il bin Ibrahim, Isma'il dan Ibrahim ya ba mu hadisi, qala akhbar Rawh bin Qasim, dan Qasim ya ba mu hadisi, an Muhammad bin Munkadir, ga Muhammad dan Munkadir, an Jabir bin Abdullah radiyallahu anhuma, daga Jabir dan Abdullah Allah kara masa yadda, kala ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya kasance ko qala li, ya ce da ni, law qad ja'ana malul bahrain, da a ce dukiyar Bahrain ta zo mana, qad a'taituka hakaza wa hakaza wa hakaza, da na baka so haka so haka, ma'ana annabi ishara da hannu cewa da na baka haka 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 so uku kenan. Falamma qabida Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, lokacin da Allah ya shirin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, waja amalul bahraini, dukiyar Bahrain ta zo, qala Abubakar, sai na Abubakar ya ce man kana lahu inda Rasulullah ida, duk wanda ya zama yana da wani alƙawari a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, falyatini, ya zo in cika mai wannan alƙawari din. Fataitu, sai na je wajen sai na Abubakar, fa qultu, nace da shi, inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qad kana qala li, manzon Allah ya kasance ya ce da ni, law qad ja'ana malul bahrain, ja'ana malul bahraini a ɗaituka hakaza wa hakaza, da a ce dukiyar Bahrain ta zo mana, da na baka haka so haka so haka. Faƙala li, sai Jabir, sai na Abubakar ya ce da ni, oh so to kamfata. Fa sautu hasiyatan, sai na kamfata sau ɗaya, shine hasautu hasiyatan ne wani irin kamfata ɗin. Eh, ka auna kai ne, kaga zaka ɗiba da yawa ko ɗan kaɗan zaka ɗiba. Faƙala li, da aka haka sai Abubakar ya ce da ni, to uddaha, ƙirga nawa ka ɗiba. Fa'adattuwa, sai na ƙirga na ɗebi, fa'idha ya 500, 500 na ɗiba, dinari ko dirhami. Faɗani alfan wa khamsimiya, sai ba ni ninki ukun da annabi ya faɗa ɗin. Ina fatan fahimci wannan abun. Wannan shine alƙawari na dukiyar da manzon Allah ya yi sallallahu alaihi wasallama ya ba da. Da haka wannan yana ƙara tabbatar mana cewa khalifa mu na musulmi yana iya kallon maslaha. Shine Jabir an bashi da nauyi a gidansu, an yi kaza da kaza da kaza, annabi sai ba shi wannan dukiya din, ya ringa tallafa mai saboda dan sassauta mai shi damuwar da yake da shi. Allah sa mu dace. Imam Bukhari ce qala haddathana Ibrahim bin Tahmana an Abdul Aziz bin Suhaib an Anas utiya an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam bi malin min al-Bahrain fa qala انثروه في المسجد, فكان أكثر مال أتي به رسول الله صلى الله عليه وسلم إذ جاءه العباس فقال يا رسول الله أعطني فإني قد فاديت نفسي وفاديت أقيلا, فقال خذ, فحثى في ثوبه ثم ذهب يقله فلم يستطع, فقال أأمر بعضهم يرفعه إلي, قال لا, قال فارفعه أنت علي, قال لا, فنثر منه ثم ذهب يقل فلم يرفعه, فقال مر بعضهم يرفعه علي, فقال قال لا, قال فارفعه أنت علي, قال لا, فنثر منه ثم احتمله على كاهله ثم انطلق, فما زال يتبعه بصره حتى خفي علينا عجبا من حرصه, فما قام رسول الله صلى الله عليه وسلم وثم منها درهم. Manzo amalik ya ce haddathana Ibrahim ibn Tahman, Ibrahim dan Tahman ya ba mu hadisi, an Abdul Aziz bin Suhaib, daga Abdul Aziz dan Suhaib, an Anas, daga Anas, utiya ka ya ce utiyar Nabi sallallahu alaihi wasallama bi malin min al Bahrain, an zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dukiya daga Bahrain, fa qala, sai ce unsuruhu fil masjidi, gaba ɗaya a kwance dukiyar a masallaci. Annasaru kwancewa, a baje ta a masallaci, a baje wannan dukiya a masallaci. Fa kana aksara malin uce bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ya kasance ita ce dukiya mafi yawa da aka taba zuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ita. Ina fatan fahimta. Ana haka irja'ahul Abbas, kowa na zuwa faɗi matsala a ce ɗiba ɗiba da kanka. Sai ga Abbas wanda baffa ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa qala, sai ce ya Rasulullah, ya ce ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a'tini, ba ni nima cikin dukiyar nan, fa inni qad fadaitu nafsi wa fadaitu aqilan, domin kaka manta na fanshi kaina, na fanshi dan uwanka Aqilu. Yana shara ga me kenan? Yaƙin Badar.
Da aka yi Badar, ai ja Baba Abbas wan mai manzo Allah ya fito yaƙi. Duk da an karanta mai kasan Abu Jahl ya yi ƙoƙari sosai wajen zuga mutane a fito yaƙin Badar ɗin nan. Ina fatan fahimta. Har in yaje aka ce sa sunan ka ciki, sai in ka ce ba ka je ba, sai ce a shikenan, ai mai turaren ƴan mata kawai, ya zama budurwa shi ma. To Balarabe ba zai da wannan yankan ba. Dole haka suka fita, irin su Umayya da aka fito ɗin dai. Abbas ya fito ba abin nan. To Aqilu kuma ɗan gidan Abu Talib, wan Sayyidina Ali kenan. Ina fatan fahimta. Shi ma ya fito yaƙin haka nan ya iya. Duka sa Abu Jahl an fito wannan yaƙi din. To ikon Allah, sai Allah ya kaddara shi Abbas da Aqilu ba a kashe su a yaƙin ba. Allah ya so su da rahama, sai aka mene, aka kama su a bursunonin yaƙi. Annabi ya ce to yanzu shawara ta kama cewa ba yanka ku za a yi ba, dan Umar ya ce kowa a bashi nashi nan a yanka ne kawai. Allah ya san da gaske muke. Ina fatan fahimta. Abubakar ne ya ce to shi yana ganin tunda ba mu da kuɗi a gwamnatin mu, ga jahilci a Madina, yara mutum wasu su biya kuɗi, wasu su karantar da yaran mu. Annabi ya zaɓi ta Abubakar. Ina fatan fahimta. Amma daga baya Allah ya ce ai ya kama da kamata a ce hatta yuzkhana fil ard. Ma qala nabiyyu ladhi ay yakun lahum asara hatta yuzkhana fil ard. Turidu arda ad-dunya, Allahu yuridu al-akhirah. Ina fatan fahimta. To sai aka ce to kai Abbas, fanshi kanka, tunda kai attajirin birni mai kuɗi ne fa Abbas, ba talaka ba ne. Yace ya za a mai haka? Aka ce a yanka, aka nan kara mai. Sabai suka ce a annabi ce a biya, sai ya biya, saboda dangin manzon Allah ne. Haka je ya biya. Aka ce wa zai fanshi Aqilu? Aqilu talaka ne. To kai din da kai zaka fanshe shi. Da haka ya biya kuɗin kanshi, ya biya kuɗin Aqilu, kuma an yanka masa tara mai yawa. Annabi ya yanka tare ne based on tattalin arzikinka da aka sani. In kai fuka raɓe ne, sai an yanka maka, to je ka kako 10,000 ne kawai ka tafi. Amma mun san multimillionaire ne kai, sai a ce to miliyan 100. Ina fata fahimta. Don haka an jijjige tattalin arzikin Abbasu. To yanzu ga shi ya musulunta, ga dukiya ta zo za a raba, ya za a yi? Shine sai ya zo malam ya ce to manzon Allah, a bani dukiyar nan, kaka manta an jijjige tattalin arziki na. Ina fata fahimta. A malam, ai haka ake a rayuwa, ko ba haka ba? Yanzu wannan yaƙin da ake a Iraki, a Ukraine da abin nan, mu da mun san da su duk wannan nukin ya kwance, Allah dai ya kiyaye, inda zai tsaya can ba zai shafi musulmi. Matsalar da akwai musulmi a gar, ba sai mu fatan Allah rusa tattalin arzikin su suka rusa namu. Duk suwa suka karya arzikin namu? Ba Turai ba ne? Muna da arziki a Afirka, muna cin arzikin namu, su ke cin arzikin da ke Afirka. Yanzu gashi Allah ya gwara kansu. Ina fatan fahimta. Sai su ta gwarawa can. Yawa akwai wata har sunan yunwa gare ta wata ƙasa, ko ba haka ba? Ɗazu ina kallon ce Allahu akbar, sun samu gudun hijira daga Maiduguri, yara na nan a camp, IDP camp ake cewa ko? In ka je Senegal akwai, in ka je Mali akwai, in ka je ina akwai. Na ce yau kuma gashi Allah su ma haɗa su da gudun hijira. Mutum sama da miliyan 1.300 suna gudun hijira, banda waɗanda aka kashe. In ya zama Rasha an ce an kashe mata sama da mutum 500 a labarin jarida, a haƙiƙa nawa ne kenan? To amma ka san saboda cacar baki ta America da media sun ƙi da faɗi nawa aka kashe wa ƙasar ita Ukraine ɗin? Ko kun san? Ni ban ji ba har yanzu.
Ai sun dakatar da aiki.
Kamar sun dakatar da aiki.
Masu support ɗin sun dakatar, an ce su dakatar da aiki.
Aikin mene?
Aikin ɗauko labarai.
Ɗauko labarai? A daina bai yaɗa labarai?
Saboda kada hankalin mutane.
To kaga yanzu wannan Allah ne gwar kansu. Duk sun gama tara makaman nan, kuma kan musulmi zai kare wannan makaman. Amma kaga da Allah ya tashi abin shi, su sulhunta kan cikin sauƙi, wannan shugaban ƙasan a cire shi, abin da suka nema kenan. Shi Vladimir abin da ke nema, wannan da ya je zai jawo 'yan NATO su zo su kafa min ƙahon zuƙa, ya sauka. Ko da aka fara ce sojoji su juyin mulki, amma simply a ce eh to ko ce ni na sauka ɗin, ni ne matsalar, to dan ni ba za a yaƙi mutanen ƙasa ta ba, step down, na sauka. Shikenan magana ta mutu ko? Ah, haba malam, li ai li yuhiqallahu haqqa bi kalimati. Ina wai zika ba'dhum ba'asa ba'd, ɗanɗana masa azaba su ma su sha. Suna can suna ta shelin ciw cul, suna jejjefa kansu, ko ba haka ba? Suna nan ana ta fama, 'Yan gudun hijira na gansu da yara, wannan taruko wa'annan ce Allahu akbar, abinda kuka yi mana muwa a gidajenmu kenan. Dan ma suna da wayo, an rasa wata ƙasar da za ta shiga yaƙin gadan-gadan. Can ma ya ce tura masa sojojin su ma. Ina fata an fahimci wannan abu. Ha?
Tallafin Afirka.
Eh?
Sun tafi tallafin Afirka.
Su Ukraine ɗin, su 'yan Afirkan saboda mashirmanta ne?
Gashi 'yan Najeriya na zuwa ana cewa wai sai sun biya dala 1,000 kafin a kai su.
Ai na ɗauka akwai wutar gaci.
Akwai mene? Wai ɗan Afirka je ka Allah kyauta, Allah wadan naka ya lalace.
500,000 ne.
Eh?
500,000 ne.
Wai ba wai gafiya ta ce naka ke ba da kai. Kawai wai ta shiga rami ne ta gudu ta ɓoye. Ina fata an fahimta. Kawai sai aka kawo aka yi waje ce Allah wadan naka ke ba da kai. Me ya haɗa ɗan Afirka da wannan rikicin? Me ya haɗa ɗan Afirka da wannan kayaniyar? Haka ba da dala 1,000 ka je kiran yaƙi? Ƙarya ne.
Taimakawa za ka yi.
A kuɗi ake ba 'yan Afirka?
A 'yan Afirka ne za su ɗan ba da a taimaka ma Ukraine.
Kai yanzu idan za ka je sai ka ba da dala sannan ka tafi. Ka gane?
Eh, duk wanda kaga ya bayar ba Ukraine za shi ba. Zai je can Italy makale ko Germany ko Belgium ko can ya nufa. Amma ba wani ba ɗan Afirkan da zai je yaƙi Ukraine.
Poland
Kana cin can ɗin za ka ba wa.
Eh, su ɗin za ka bar, in an sake ka ba shi kenan ba yaƙi ake ba. Wani ijaza ake nema duk ba su lalle mutane su gudu ba. Wani mahaukaci ne zai je? To muna da rikici, akwai a Zamfara, akwai Sambisa, su zo su je can mana. Ko ba haka ba? Ko su haɗa wannan dala dubu dubu ɗin su ba da mutanen Sambisa na Zamfara na Birnin Gwari ne ina ne koko? An ce Buhari wai ya ce zai taimaka ko? An yi wani labarin Buhari da hankali zai wannan magana kuwa? Ya ce zai taimaki Ukraine? Kai gidanka ana gobara tana ci fa ba kai kuma baka ce aka taimaka. Ai mai bunu baya kai gudun gobara. Inda na shakka wannan magana a ce wa Buhari ya ce.
A'a malam, shi fa bai ce zai taimaki Ukraine ba.
Ah, to.
Ya ce ne zai tura jirage a karɓi 'yan Najeriya.
Yau an ɗauko su an dawo da su wannan kam.
Ya ma cika kuɗin yau.
Amma a ce wai ɗan Najeriya wai ya kai wai shugaban ƙasa, to kai suka turo man jirgi ƙwara ɗaya ya muka iya da shi a Najeriya? Wallahi rashin ta jiho jirgi ƙwara ɗaya Najeriya duk ba yadda za mu iya da shi a Najeriya. Me kuke da shi da za ku yi abin nan haku kai abin nan? Tsokar la faɗa ma kawai. Ina fatan fahimta. Allah da shi kyauta. To kun ga idan aka samu da aka kare lagon kafare, an muna murna da wannan abin. A kare lagon su, a kare tattalin arzikin su, yana ga cin abin da jikkatar da Qurayshawa, an kashe manyan su, an sa sun kawo kuɗaɗen fansa, suna ji suna gani, mutum zai kawo dala miliyan kaza, ce to je ka kama hanya ka tafi. Wani bai da abin hawa sai an ranta mai abin nan. Wannan duk wani diplomatic abubuwa ne da shugabanninmu ya kamata sun ga grasp suna sama daga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Allah samu dace. In kulo kenan a musulunci ba a wasa da tattalin arziki. Mun waɗannan rakatun a baya, tattalin arziki ba abu ne mai wasa na wasa. Idan ba ko da ƙarfin tattalin arziki kun shiga uku. Ina fata an fahimci abin nan. Dole gwamnatin musulunci ta da arziki, ƙungiyoyin musulunci, Izala, Jama'atu, wani dole ku zo kuna da billions na dollars tun da ku samu ƙarfin yin kaza, za ku samu ƙarfin soja. Mun yi bayani makon da ya gabata, shi Putin ɗin ba da yana ƙarfi mai kake tsammani za a yi masa? Tuni da an je an cire shi, an je an fara sa mai bama bamai, amma taɓa Putin ba zai yiwu ba. Wanda ke da nukiliya 5,900 wajen tara da wani abu, kai taɓa wannan ba zai yiwu ba gaskiya. Na'am? To yanzu kai ko guda biyar sake a euro, ai kaga an shiga uku, Allah zai kyauta. To shi sa ake so ku samu ƙarfin tattalin arziki kuma ku samu ƙarfin soja, ƙarfi na siyasa. Yanzu ba muke maganar siyasa ba? Me irin basira da Allah ba 'yan arewa? Mu mun zauna a kudu, ƙabilun cewa suke ku 'yan arewa Allah ba ku iya siyasa, kun iya kaza kaza, zuwa suke su tambaye mu menene in za a yi kaza ya kaza da kaza. Amma ƙiri-ƙiri wayenmu da iya siyasa mu muna wulaƙantar da shi. Ina fatan fahimta, ta rashin tsari, ta rashin mu musu adalci, ta wasu abubuwa gasar da ke faruwa. Kamata yi a koya wa 'yan kudu cewa eh, wannan rabon ƙasa da aka ce za a yi na gwargwadon mutane, population ɗin nan, a yi shi ɗin.
Amma kun ga su 'yan kudu, ban ga muku wani abu da ya faru. Tunda aka ce an yi zaɓe mun kada su da ƙuri'a, suka tabbatar da yawa aka kada su. Yanzu mutanenmu na arewa tsakanin Zamfara, Sokoto, Niger, in ka kama nan Kaduna, kai wajen Damaturu, Yobe, ina ne ina ne. Ina wanda suka yi zaɓe a wancan karan? Ina katin zaɓe, ina adadinsu? Ina fatan fahimta. Su kuma 'yan kudu sun lizumta kowa sai ya yi. Da haka yanzu ƙarshen za a ɗauko ƙuri'a adadin wanda suke da katin zaɓe da wanda suka sabanta. Kakkai mamaki ya kan da namu na arewa a nan wajen. Alhalin population ɗin ba ɗaya ba ne. Ina fatan fahimta. To kun ga hatta a siyasancen ma kenan ƙarfin siyasa zai ƙwace mana. Ba wani mobilization da ake wa mutane ma su yi katin ƙasar. Kuma ma kai mobilizing ɗin mutane ma da me za ka yi mobilizing ba su gama shan wahala. Ka ce mutum je katin zaɓe bayan bai gani a ƙasa ba. Gwamnati ta bayar, ƴan uwanku sun riƙe. Daga wanda aka rushe wa rufar kasuwa ya zama matsiyaci, yana jiyo naira miliyan 7, 8 ya koma mai keke napep. Ina fatan fahimta. Da wanda aka yana rumfa 15 a rushe ko ɗaya bai samu ba. To me za ka ce? Ka ce je katin zaɓe? Ka ce zaɓuwa. Siyasar ma gaba ɗaya muna ruguza kanmu da kanmu. Ina fatan fahimta. Ba tattalin arziki, ba ƙarfin siyasa da muke shi, ba kaza, muna ta ragewa amma ba a kallo. Ai no condition is permanent. Wallahi 'yan kuɗin za su yi wasu haye su yi katin zaɓen da yawa. Ba an ce an ɗauko maganar census ba? Za a iya zuwa su zo su cika bayanai da abin nan, a zo a ce to ai yau ma yanzu tsakanin kudu arewa daidai ne. Ko a ce sun tsara ku koda da mutum miliyan 1 ne. Shikenan siyasar ta ƙwace a hannunku gaba ɗaya. Kuma ba ku da tattalin arziki. Allah dai shi kyauta. To a nan dai sai ke cewa qad fadaitu nafsi wa aqilan, na fanshi kaina kuma na fanshi Aqilu. Sai ya ce fa qala khudh, annabi ce to ɗiba. Fa hafa fi thawbi, sai Abbas ya shimfiɗa bargon shi ringa ɗiban duki ne yana zubawa, yana cika buron nashi. Summa zahaba yuqillu, sannan sai ya yunkura zai ɗauki wannan bargo da ya cika da dukiya. Falam yastati, sai bai iya ba. Kuma dama shekaru sun ja. Kaga haɗama ko ta alhajan birni ko? Yawwa, fa qala sai ce umur ba'dahum yarfa'uhu ilayya, ka sa wani cikin su ya daga ya dora mun. Shine umur ahadan, ka umurci ɗaya daga cikin su yarfa'uhu al ilayya, ya dora mun wannan dukiya da na ɗiba. Qala la, annabi ce a ba zan ba kowa umarni ba. Qala sai ce farfa'u anta alayya, to ya kai ɗana ne, kai zo ka dora mun. Qala la, annabi ce a'a, ba zan dora maka ba ni ma baba. Fa nasara minhu, sai kwance bargon da ya zuba. Summa zahaba yuqillu, sai ya rage kenan. Sai sake yunkura zai daga wannan, falam yarfa'u, bai iya ba. Fa qala, nan ma sai ce fa murba adam yarfa'u il alayya, umarci ka umarci wani ya ɗauka ya dora min. Qala la, sai ce a'a. Qala farfahu anta alayya, to kai ka dora mun mana. Qala, annabi ya ce la, ba zan dora ba. Fa nasara minhu, sai kwance ya rabi ya rage. Sun mahata malahu, sannan sina ihtamala, da ƙyar da ƙyar yunƙuri ciccida ya ɗora ya ɗauka ɗin, shine ihtamala. Da ce sun mahamalahu ya ɗauka da sauƙi kenan, amma ihtamala ziyara tana fice sai da ta ƙarƙare sannan ya ɗauka. Ala kahilihi, bai ma ya ɗora aka ba, sai dai a nan ya ɗora akan kafaɗarsa. Sun man talaka, sai ya juya ya tafi. Fama zala yutbi'uhu basarahu, manzo Allah bai gushe ba yana bin shi da idan sai yana kallon shi yana ta mamaki. Hatta khafi alaina, har sai da ɓoyi a gare mu. Ajaban min hirsi, annabi na mamakin kwaɗayin wannan tsoho akan dukiya. Ai ko sun fi kowa dama son kuɗi. Fa ma qama rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah bai tashi a wannan wajen ba. Wa thamma min hadirhamu, akwai sauran dinare guda ɗaya, ma'ana bai bar wajen ba alhalin akwai sauran dirhami guda ɗaya wanda ba a raba ba, duka dukiya aka raba ta. Ka ɗauka naira miliyan 1000 ce aka kawo. Dama kun kwanta mako na gabata an sara sun fara zuwa suna mene?
Ba masallacin Annabi suke asuba ba, amma labari ya kai kafin gari ya waye cewa fa an zo da dukiyar Bahrain fa. Gawa mutanen sai aka tuttaba daga ansara aka tara a masallaci. Sai suka zo, ya assalamu alaikum ya rasulullah, kai da baka asuba a nan? Sai ne to kuna da labarin duki? Suke ai manzo Allah mun ji labari dukiya ta zo. Arabu ce ku farin ciki ku kaza kaza kaza. Shikenan aka zo a buɗe, aka buɗe, to wani mai zo ka diba, wani zo ka diba, wani zo ka diba, duk aka rabar da ita. Jama'a kun jin da ake gwamnatin musulunci kenan. Arzikin ba ku da ƴaƴanku ba ne kawai, da matanku da sarkanku da ƴan barandanku, arzikin na al'umma ne, baza shi ake yi. Ina fata an fahimci wannan. Don Allah waɗannan ƴan siyasan duniya za su yi da a kwatanta shari'ar musulunci? Ba su taɓa yadda ba, saboda zalunci da san kai a ciki. Amma in kuma aka kwanta na musulunci fa, shine ba wani addini za a sai musulunci aka kwatanta musulunci, dan za a ga tsabagen adalci, tsabagen ƙauna, tsabagen rahama a cikinsa. To mu musulmi mu ne rage mu je mu karanta wa mutane wannan alkhairin da ke cikin addinin musulunci. Kamar ka muka fara mu rubuta a pamphlet, mu rubuta a YouTube, a ina ne mu ta bayani har sai an gane abin da muke faɗa, a masu bore, a bar kafirci, a dawo a cikin addinin musulunci. Allah samu dace. Abin da muka daɗe Allah ka ba mu lada, kurakure Allah ka yafe mana. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسل علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله. Yan uwa da ke ta kawo mana.